Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Umma Shehu ta shiga cece kuce kan kalamanta na cewa ita ba ta tsoron yin gulma. Jaruma Umma Shehu ta yi wata hira da gidan jaridar BBC Hausa a cikin shirinsa na Ga Fili Ga Mai Doki, inda aka yi mata tambayoyi da dama. Sai dai abin da ya fi jan hankali shine kalamanta da aka jiyo tana cewa ita ba ta tsoron yin gulman mutum. Kuma in aka tambaye ta za ta ce ta yi, ai ba cikin shege ta yi ba. Kuma ko da ba ta yi ba za ta ce ta yi, a yi duk abin da za a yi. Sai dai bayan fita hirar, jarumar ta sha korafi kan wannan, wanda har malaman addini masu kalubalanci wannan furuci nata, domin kamar tana nuna yin gulmar daidai ne wanda haramun ce a addinance, kuma ba abin so bace a al'adance.
Wallahi ko na yi aka zo aka ritsa ni zan ce na yi. Baka da wuta, baka da aljanna. In na yi gulmar ka zan kalli idon ka in ce na yi. Ko ban yi ba ka zo tsare ni zan ce na yi. Let the worst happen. Na yi sai me?
Hakikanin gaskiya, wannan bayanai na wannan baiwar Allah magana ce daga wanda ya ɗan yi nisa daga karatun addini. Duk wanda yake ɗalibi ne yana neman ilimi, aƙalla ko da kana sauraron wa'azi, ko da baka zuwa makarantar Islamiyya, amma kana iya jin wa'azi a rediyo, ka san cewa gulma abu ne mai matuƙar hatsarin gaske. A cikin Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wataala yana cewa wala yaghtab ba'dukum ba'dan, kada sashen ku ya ci naman sashe, kada ku yi gulmar sashe. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita, ɗayan ku zai so ya ci naman ɗan uwansa matacce? Ubangiji subhanahu wataala ya ce fakarihtumuhu, ba za ku so ba, kuna kyamatar hakan. To dan me mutum zai riƙa cin naman ɗan uwansa?
Amma dai da kunya.
Wallahi ba wani kunya, wallahi tallahi shege ne. Ai ba cikin shege ne na haifa ba da zan ji kunya, wallahi ba wani kunya a gulma. Ina so in ga na je Swiss ko Paris. Wa'annan ƙasashe guda biyu ina ƙaunar su. Sorry, da America. Ina son in je America don in je in kalli wrestling. Sai dai a ce min Zuli ina ɗan ƙwambo, Zuli ina taska. To wa'annan tambayoyin shi aka fi min. Mahaifiyata ba zan iya kwatanta maka ba gaskiya, saboda a duniya gabaki ɗaya in ka cire Allah ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, uwata ce ta uku, sai ƙanwata Haulat ita ce ta huɗu, sai yaron ƙanwata ana ce mishi Sultan, sai Amira, sai Ihsan yaron Amira tawa, kuma Ihsan yarinyan ƙanwata, sai kuma wannan mara kunya Ummun Bishara. Amira ni na haifa abuna. Ni na haifa abuna, Amira ‘yata ce bana. Take da mun kwal kamar rai. Hirar da aka yi tsakanina da Momo ko? To wannan hirar magana ta gaskiya ya ɗaga min hankali sosai ba kaɗan ba. Saboda a wannan lokacin ina location ɗin fim ɗina mai suna Burin So. Lokacin ina kan aiki sai irin ina shiga Instagram sai naga ana ta tagging ɗina, ana irin masu zagi na yi, masu cin mutunci na yi, duk dai irin ɓatanci haka babu irin wanda ban gani ba lokacin a inbox ɗina. To irin na zama confused, irin na shiga wani damuwa a lokacin gaskiya. To mutumin da ya kwantar min da hankali shine Falalu Ɗorayi. Ya kira ni yana set ɗin sai ya ce mun zo. Ina zuwa sai yake ce mun naga cikin ƙanƙanin lokaci kin tada hankalinki. Gaba ɗaya ko an sa miki kyamara ba a samun abin da ake so. To ina so ki gane ɗaukaka ba ta zuwa sai da hassada. Na yi wallahi. Kai Allah sarki rayuwa. Akwai wani lokaci kafin ina secondary school lokacin babana Allah ya ji ƙanshi ya gafarta masa yake ce min akwai bikin ƙanwar mamana da za a yi a Zaria lokacin. Sai na je na tambaye shi na ce baba zan lokacin ina JS1. To shi mutum ne bai so mu nisa da shi, baya barin mu zuwa ko ina, kullum muna kusa, baya ko nisa da shi, bai so ɗan shi ya je wani wuri, ya fi so da ya dawo yana tare da yaransa.
Sai nake ce mishi, to za a yi bikin Anta Adda, baba dan Allah ka bar ni in je, kaga ban taɓa zuwa Zaria ba. Ya ce ba za ki je ba. Na dinga roƙon shi ya hana ni zuwa. Mama na ta shirya ita ta tafi bikinta. Mun tashi a school 2 sai na dawowa gida na gudu Zaria. Ina zuwa Zaria muka gama biki kwana 2 ya kira mama na ya ce ina Umma, ta ce a ta ce kai ka bata, ya ce ni ban ma san ta tafi ba. Daga makaranta ta wuce da ita da an ce min da wasu ƙawayenta mutum biyu, Sadiya da wata ana ce mata Amina A. Musa. Na ɗauke su ita da yadda muka tafi. To ina dawowa babana ya dinga faɗa. Yana zuwa makaranta sai ya zo makarantar mu sai ya ce a zane ni. Haka ya mun ya ce a zane ni tunda na je Zaria ba da izinin shi. Haka aka zane ni a makaranta. Sai kuma da na dawo gida yana cewa ya haƙuri umman baba, na ce kaman yaya? Ya za a yi ka ban haƙuri bacin ka je ka sa an dake ni? Ce umma na irin yana mun wasa. Haba umman baba ki ya haƙuri gobe zan je in ji dalilin dukan ki. Na ce kaman yaya? Kawai dai haka dai ya lallashe ni dai komai. Ina yawan tuna wannan abun gaskiya. Umma a gun babana. Haka ya saka mun suna Ummul Khairi. Duka films ɗin da na yi babu wanda ba na so. Amma wanda na fi jinsa a raina har gobe ban gajiya da kallon shi, Sa'insa. Wai, tuwo miyan kuɓewa ɗanye.
Tuwo miyan kuɓewa ɗanya?
Eh wallahi, ka samu semo ɗinka ka buga shi da tuwo miyan kuɓewan nan. Ba a ba yaro mai ƙiuya. A a a a. To ai ni kuma baka sani ba abin da kake tunanin zaka min ya ɓata min rai sai in gama ban ba san kayi ba. Ƙaramin abu zaka iya min sai in ji raina ya ɓaci ba zan ɗauka ba. Wani guy ne ana ce mishi Rabi'u Bakori. Shi ne first boyfriend ɗina. Samarina nawa? Taɓija. Saurayina ɗaya. Wub da ni kuma? Kaman yayi wub da ni. Amin dai ba zai yi wub da ni ba sai dai ya aure ni. Ina so in ga na gina makaranta wallahi. Daga na boko har na islamiyya ya zama a ce wannan makarantar na Umma ne. Ka san me yasa nake so in yi haka? Ina son in yi haka ne saboda akwai marasa ƙarfi da yawa waɗanda ba za su iya biyan school fees ba. To waɗannan su ne ya kamata ka taimakawa su shiga makarantar ba tare da sun biya naira ba.